A yayin da kake cikin jima'i da uwar gida, a lokacin da gumurzu ya kai gumurzu, idan har ta kasance ma'abociyar kuka a yayin jima'i, idan ta zo kawowa za ka ji kukan nan ya ƙara matuƙar ƙarfi fiye da yadda take yin sa a baya. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Kaɗan daga cikin alamomin gamsuwar uwar gida a yayin jima'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Wannan sabon bidiyon dai a yau an yi shi ne domin ma'aurata, domin bai kamata a ce wanda ba shi da aure ya ji wannan bidiyon ba. Da fatan za a faɗaka. Allah ya sa mu amfana daga abubuwan da za su zo mana daga ciki, amin. A yayin da kake cikin jima'i da uwar gida, a lokacin da gumurzu ya kai gumurzu, idan har ta kasance ma'abociyar kuka a yayin jima'i, idan ta zo kawowa za ka ji kukan nan ya ƙara matuƙar ƙarfi fiye da yadda take yin sa a baya. Da zaran ka kula da hakan, sai ka ƙara zama wajen shiga da fitar da gaban naka sama da yadda kake yin sa a baya da matuƙar sauri da ƙarfi. Hakan zai yi matuƙar tasiri da taimaka mata wajen yin inzali cikin matuƙar jin daɗin da har soyayyarka sai ta ƙaru a zuciyarta. Wata kuma idan ta zo yin inzali, za ka ji ta yi matuƙar ƙanƙame ka, matsewa ta gaske, tamkar za ta ɓalla sassan jikinka gunduwa-gunduwa ba tare da ta sani ba. A nan ma sai ka ƙara saurin shiga da fitar da gaban naka cikin farjinta sosai da sosai. Wata kuma ba za ta ƙanƙame ka ba, kuma ba ta yin kuka, sai dai za ka ji tana nishi a yayin da ta zo yin inzali. Za ka ji nishin nan yana matuƙar ƙara ƙarfi da kuma sauri. Wata kuma za ka ji tana sumbatu kala-kala a yayin jima'i. Ita ba sai ka wahalar da kanka ba, domin da kanta za ta faɗa cewar ka yi da sauri, ko kuma ta ce ka yi da ƙarfi, ko kuma ta ce ci gaba da yi na kusa kawowa. Wata kuwa za ta ƙanƙame zanin gado kamar za ta raba shi gida biyu saboda ƙarin ƙarfin sha'awar da ke tattare da ita. Wata kuwa a yayin da kake sukuwa a samanta, idan ta zo yin inzali za ka ga tana taya ka ta hanyar ƙara turo maka farjinta sosai a gabanka da sauri da ƙarfi, tana juye-juye, shashsheƙa mai ƙarfi da sauri da sauransu.